Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da kai kashi na 26. Ƙarshe dai mun je wajen dinner ɗin, na fito waje na ga wasu motoci suna wucewa. Sai na ji wasu samari da ke gefe na suna cewa MK ya shigo gari. Daga nan hankali na kam ya tashi, muka tari a daidaita muka hau. Ya ce mana ba zai hau babban titi ba. Duk da haka dai muka ce masa mu dai ya bi da mu ta ko ina ne ma. Kawai dai fatan mu mu taro motocin da ke gaban mu. Wallahi ina faɗa maka, kawai sai a daidaitan nan ta faɗa a ƙasa. Da ƙyar kawai aka ciro mu daga ciki. Wata irin dariya ce ta zo masa wadda ma bai shirya ba. Ya dinga dariya. Ta zuba masa ido tana kallon sa. Ita dai kam tun da take da shi ba taɓa kuma ganin dariyarsa ba. Ya kalle ta cikin dariya ɗaya ce, "Duk saboda neman MK ɗin?" Cikin shagwaba ta ce, "Shine kake min kuma dariya ko?" Ta fara ƙoƙarin kuma juya masa baya. A hankali ya sa hannunsa ya juyo da ita ya ce, "Ki yi haƙuri, na daina. Shikenan ko? Amma please ki faɗa min waye ya zuba miki Sheltox a idonki?" "Wallahi wani ne sunansa Anwar, amma ai komai ma ya wuce. Tun a lokacin ma na ce na yafe masa. Ko ba haka ba ma, tun da shi ne ya yi silar haɗuwata da MK, ai kaga dole ma na yafe masa." "Kamar yaya, me kike nufi?" "Haɗuwa na yi da shi a makaranta, har muka yi karo, wayata ta fashe. A nan ne na haɗu da Ummi. A ranar da na fara ganin ta kenan, ta dinga bani labarin Baffa a hanya. A raina na ce gaskiya tana son wannan Baffan ko waye ma." Jinjina kansa yayi ya ce, "Kin tabbatar kin haƙura komai ya wuce?" Ta ce, "Na haƙura, na yafe masa." "Baby, anya kuwa ba zan cutar da ke ba?" "Me kake nufi?" "Baby, haƙurinki ya yi yawa fa. Sai na ga kamar zan shiga haƙƙinki a zaman da za mu yi a nan gaba." Turo ɗan ƙaramin bakinta ta gaba ta ce, "Ni dai don Allah ka daina wannan maganar." "To menene?" Lips ɗinta ya kalla, ya matso da fuskar ta zuwa ta tasa. Ya matso da fuskarsa zuwa ta fuskar sajensa ya goga mata a wuyanta. Ya ce, "To shikenan, na daina. Ina son lips ɗinki baby. Yana burge ni sosai. A rayuwata ina son baƙar mace, amma zuwanki cikin rayuwata ya sauya min komai. I love you." Ta ce, "Na gode." "Ba godiya zaki min ba, to me zan ma?" Abinda mata ke wa mijinsu idan ya ce yana son su. Ta ce, "Menene abin? In nuna miki shi?" Daga masa kai ta yi alamar eh, ya ce, "To rufe idonki." Babu musu ta rufe idanun nata, yana ganin haka kawai ɗora bakinsa akan nata. Da sauri ta buɗe idanunta tare da kwaci bakin cikin kuma shagwaɓa ta ce, "Allah ni fa akwai zafi, ka bari please." Shagwaɓar tasa ta burge shi sosai. Wai irin daɗi yake ji a ransa daga ƙarshe dai wai ga baby a kwance a ƙirjinsa. Ba tare da ya yi mata magana ba, ya yi murmushi kawai tare da ci gaba da abin da ya fara. "Haba bawan Allah, ya kana ganin mutane da kaya niƙe-niƙe a hannu amma ka tsaya akan hanya duk ka niɓaɓɓake wajen. Idan baka taimaka ka karɓa ba, ai baka tare hanya ba ko?" Tab, to ai shi tun ɗazuma da yake kallonta daga nesa bai san har ta ƙaraso wajensa ba. Ajiyar zuciya saki ya bata hannu ya ce, "To kawo kayan." Ta ce, "A'a, bar shi, wallahi dama dai kawai hanyar nake buƙata." Kai tsaye ce, "To shikenan, ga hanyar nan, zo ki wuce." Cikin mamaki ta kalle shi ta ce, "Wannan irin ku ne ba kwa yi wa mutum kara. In ba haka ba daga cewa ka bar shi sai ka ce ga hanyar nan." Ya ce, "Hanya kika nema kuma na baki, na ce kuma ki kawo kaya, na ce na kin ce a'a. Don haka ga hanyar nan. Kaya kuma idan kin gaji ki ajiye ɗaya ɗaya a nan. Idan kin kai guda ɗayan sai ki dawo ki ɗauki wannan ɗin." Kafin ta yi magana Nura ya zo ya wucewarsa ya ce, "Yaya Najma, wannan kayan kin fi minti 30 a kansu fa." Ta ce, "To Nura, ya zan yi wai?" Nura ce, "Ke komai sai an miki wai?" Ya kalli Yasir da ke tsaye a gefenta ya ba shi hannu suka gaisa. Daga nan ya gaba ya bar ta a nan. Dama suna ƙarasa ɗebe kayan gidan ne suna kaiwa wasu kuma maƙota. Shi ma Yasir ya kalle ta ya ce, "Wallahi kuwa injinan mutum sai son jiki. Injinin mutum son jiki ai okay, injinin mutum son jiki ai sai yayi. Ni ma kin ga tafiya ta nan." Duk suka watse suka bar ta a wajen. Bayansa ta bi da kallo, ga mutum dai har mutum amma ba zuciyar taimako. Ta girgiza kanta ta ja kayan ta yi waje. "Ummi, albishirinki." Ta ce, "Goro baffa." "Ummi, Nawal fa ita ce baby na." "Ban gane ba baffa, me kake nufi, wacce bebin taka?" "Ummi, baby na daɗe mana da nake baby na dai da nake ce miki ni ita nake so, ita nake nema, ita nake so na gani na aura, kuma kika ce idan na ganta sai na aure ta daga baya.
Baffa, ka san ba na son ƙarya fa. Ya ce, Ummi, wallahi da gaske nake yi, ga ta nan ki tambaye ta. Ummi ta kalli Nawal ta ce, ‘'yata, wai haka ne? Garin yaya hakan ta faru? Kafin Nawal ta ce wani abu ya fara bata labarin komai har zuwa yanzu da kuma binciken da ya sanya Yasir ɗin ya masa akanta. Ummi ta saki ajiyar zuciya ta ce, ikon Allah, Baffa, ka ga amfanin biyayyar ka a gare ni ko? Amma a wannan ranar ba na mantawa, haka ka zauna kana taimun kuka wiwiwi. Hawa Ummi, dan Allah a dinga tone-tone kuma dai. Ta ce, to alhamdulillah, gashi na fi kowa murna. Wallahi Ubangiji Allah ya ƙara haɗe min kanku, ya ba ku zuri'a ta gari, ni ma na ga yara a gabana suna ta wasa. Har gidan namu ma ya yi kyan gani kuma. Su zo suna ce min, Ummi, ba mu da biro, Ummi, book ɗina ya cika, a sai min sabo. Nawal na jin haka ta tashi da saurinta ta cikin ɗakinta cike da jin kunya. Haka zaman nasu a gidan Ummi ɗin ya kasance, ko da yaushe tana samun kulawa a wajensu. Ummi ba ta sanya a wajen gyarawa Baffa matarsa. Babu ruwanta da wata wai kunyar suruka, kawai dai jin Nawal ɗin take yi kamar ‘yarta. Kwananta 3 ta warke ras, ba ta jin ciwon komai, haka kuma har zuwa wannan lokacin babu abin da ya ƙara shiga tsakankaninta da MK, domin kuwa Ummi ta kafa masa, ta kafa ta tsare. A kwana na 4 ne suna zaune a ɗaki Ummi dukkansu ta ce, Ummi, ina so na je gida don Allah. Ummi ta ce, na haba Nawal, ga ki ga mijinki, ai shi zaki tambaya ko? Juyawa ce ta kalli Baffa ta ce, don Allah kaji. Cikin damuwa ya ce, yaushe ma aka yi auren ne da zaki fara fita? Kawai ki yi haƙuri, next time sai mu je. Kamar za ta yi kuka dai ta ce, kai fa ran nan kaji, don Allah ka bar ni na je kaji mai babban suna. Ya ce, na ji, amma kwana 2 zaki ki dawo, in ba haka ba zan biyo ki. Ummi ta kalle su a ɓoye, ta ga alama sau da dama suna mantawa ma da ita a wajen. Cikin ranta ta ce, oni Halima, ina ganin duniya. Ai ko idan kuka dawo ɗin sai dai kuma ku wuce gidanku. Nawal kuwa cikin murna ta ce, yauwa Baffa, Ummi, na gode. Ya ce, ko ke ko? Murmushi ta yi masa tare da kuma hararar wasa. Duk Ummi dai tana ganin su, sai dai kawai ya yi ta yi kamar ma bata ma san suna me suke yi ba. Washe gari kawai Ummi da kanta ta shirya mata tafiyar, ta siya mata kayayyaki da yawa kamar su yadi da su kuma shadda wanda za ta raba wa mutane da kuma wanda za ta kai wa 'yan gida. Cikin sanyin jiki oga ya raka ta airport da kansa tare da direba sai da jirgin su ya tashi zuwa Kano sannan suka koma gida. A hanyar su ne ta zuwa gida ya kira Yasir ya ce a tura mata motoci su je airport su ɗauke ta, idan ta sauka sai su kai ta gida. Haka kuwa aka yi. Motoci 4 Yasir ya tura mata kamar wata matar gwamna. Jirgin su na sauka kuwa suka ɗauki komai nata suka saka a motar, tana ganin haka kuma ta san aikin Baffa ne. Kai tsaye gidansu suka nufa, amma suna zuwa layin gidan ta ga an rushe gidan ana ta aiki sosai. Mamaki ne ya kama ta, ta ce wa direba ya dakata daga nan kawai, ba sai sun ƙarasa ƙofar gidan ba saboda babu inda mota ma za ta shiga. Umarninta ya bi, ya dakata ta sauka, sannan suka biyo bayanta da kayayyakinta da ta zo da su. Kamar wasa ta ganshi a gabanta. A yatsine ya kalle ta ya ce, kaga yar Malam Shehu, an samu abin da ake so sai wani abu kike kamar yar wani. Murmushi ta masa kawai ta wuce shi ba tare da ta ce masa komai ba. Ɗaya daga cikin direbobin da suka kawo ta ne ce, Hajiya, me kike buƙata a yi masa? Ta juyo ta ce, ku rabu da shi, babu komai. Shi ma cikin ƙuri ya ce, yo da me ta isa taiman da me ta isa taimani, ubana yana tsaya min akan komai, mai unguwa Sale Dogo. Su ma ba su kula shin ba dai, suka bi ta suka kuma ajiye mata kayanta tare da juyowa. Su Nura kuma suna ganin ta suka yo wajenta cikin murna. Su kuwa direbobin suka komawa suka yi wajen mota. Wanda ya ɗauko Nawal ɗin kai tsaye ya kira MK a waya sanar da shi komai. Cikin ɓacin rai ya ce, shi ne ya ce muku shi yaron mai unguwa ne? Ya ce, yassa namiji wani na maji wani a gefe ya kira shi wai da suna Anwar. Ransa ya ƙara ɓaci, matar tasa za a ciwo mutunci. Kai tsaye ya ce, kana ji na ko? Ku ɗauko min shi ku kawo min shi Abuja yau. Cikin ladabi ya ce, an gama sa, tare da kashe wayar. Ƙasa yau Anwar ka gamu da gamanka. Na haka bari mu bi mu jiya za a ƙare da kai a garin Abuja. Bayansa suka bi, suna dai ta bin bayansu ba tare da sun kama shi ba, har sai da suka je layin gidan nasu. Yana tsayawa mai gadi ya buɗe masa gate zai shiga, su ma suka fito suka kama shi. Da yake ƙarfafa ne, nan da nan kau suka ɗaga shi sama zuwa cikin motar tasu.
Mai gadi ya ce, "Inna lillahi, bayan Allah, me ya maku ne?" Ya kalli Anwar ɗin ya ce, "Kai Anwar, me kai musu?" Cikin faɗa ya fara cewa, "Da Allah ni ku sake ni, ku ajiye ni na ce." Ba su kula shi ba, kawai suka danna shi cikin mota. Direba ya kalli mai gadi ya ce, "Baba, mu ma umarni ne aka bamu daga sama mu tafi da shi kawai." Yana faɗar haka ya shige motar. Baba mai gadi ya bi su da gudu ya ce, "Don Allah ku tsaya, ku faɗa min ina za ku kai shi." Wanda ya riƙe Anwar ɗin ya leƙo ya ce, "Wajen MK." Baba mai gadi ya ce, "Wane ne kuma MK? Kuna wa Allah ku sauko da yaron nan." Ba tare da sun saurare shi ba kawai suka ja motarsu a guje suka bar wajen. Shi ma ya ɗora hannu aka ya yi cikin gida yana ƙwala ma Hajiya kira. Ta kalli Sef ta ce, "Kai, ya naga gidan duk ya haukace da gyara? Yaushe ne aka fara gyaran gida?" Ya ce, "Au, wai dama baki sani ba? Na ga mijinki ne fa ya turo a aikin nan." "Mijina kuma? To yaushe? Ni wallahi ban sani ba. Kuma kaga shi ma bai faɗa min ba fa." Ai kuwa tun ranar da ya zuwa shegari aka zo aka ga gidan nan irin da kuma irin gyaran da za a yi masa. Dakatawa ta da tafiyar ta ce, "To yanzu ina za mu zauna?" Nura ya ce, "Ke dai ki taho mana. Gashi nan an gama ɓangaren mama, a nan muke kwana, amma kuma babu komai a ciki. Kawai sai kaya da katifu. Sauran kayayyakin suna makota." Ta ce, "Okay, yanzu na ji batu." Suna shiga gidan Najma ta taho da gudunta suka runguma juna. Mama Mariya kam ta ce, "Baby, mutanen Abuja, sannu da zuwa." Ta ce, "Yauwa mama, ina wuni?" "Lafiya ƙalau Nawal. Sai kika zo kuma kika gan mu kaca-kaca ana maida mana gidan namu 'yan gayu ko?" Murmushi ta kawai ta faɗa jikin Umma. Umma ta ce, "To Allah ya kawo mu kuma. Shikenan ke kullum ba za ki girma ba Nawal." Ta ce, "Umma, na daɗe fa ban ganki ba. Ina yaya Salisu?" "Yaya Sultan ya je ranar kuma har kaya ya kawo min." Umma ta ce, "To na ji baby. Da gani ki je ki ci abinci ki huta ko?" Najma ta ce, "Wallahi kuwa, tashi mu je." Ta kama hannunta suka wuce ɗaki. Suna zuwa ta kawo musu abinci suka ci. Tun kafin ma su gama cin abincin ta kira Nas ta ce mata ta zo. Ai kuwa nan da nan ta ce ga ta nan zuwa. Bayan sun gama cin abincin ne ta tashi ta yi sallah. Bata daɗe da idar da sallan ba Nas ɗin ta zo. A nan kawai suka baje kolin fira. Nas ta kalle ta ta ce, "Beauty, gaskiya yanzu ne kike a beauty ɗin. Kin wani ƙara haske da cika. Menene sirrin ne? Me MK ɗin yake baki?" Me zai bani kuwa banda kulawa? Ko ɗaki na tafi to shi ma sai ya bi ni. Wani lokacin har kunyar Ummi ma nake ji." Najma ta ce, "Gaskiya dole ki ji kunyar ta kam. Ba za ka sake ta ba, ba za ka sake ba. Amma baby, da kika kuma samu labarin shine MK, wani irin murna kika ke kuwa?" Najma kenan. Kuka ne ta yi, na ƙara gode ma Allah. Sai na tuna kuma lokacin da nake kuka nake cewa ni ba na son sa. Ke a wannan lokacin in na san MK ne har a ji kaina ma, ai gara kawai za a faɗa. Dariya suka saka ga baki ɗayansu. Nasa ce, "To ya labarin makaranta? Na san dai zai barki ki ci gaba ko?" Ba zan ɗora a kaina ba Nas. Na san ba zai bar ni ba. Idan na ce zai bar ni ma to na yaudar kaina. Amma mutum kamar sa ya kamata a ce ya barki kin yi karatunki, tunda yana shiga waje da dama, sannan kuma ya haɗu da mutane da yawa. Kin ga idan kin yi karatunki ke ma za ki goge, mijinki ya shiga da ke ko ina. Ta ce, "Nas kenan, baki san kishin mutumin nan ba. Kafin ya gane ma cewa ni ce matar da yake so ɗin, wata rana ya ji ni ina waya da Umma nake cewa ni da ma Nuhu na aura. Wallahi Nas, haka mutumin nan ya samo sabon mai gadi mai suna Nuhu. Ya dinga saka shi aiki, kuma sai ya zo kaina ya tsaya, zaki ji ya ce, 'Nuhu zo nan, Nuhu yi kaza, Nuhu yi kaza.' Yaya Sultan da ya kai mini ziyara, ashe ya gan mu. Wallahi cikin dare ina bacci ya taso ni, wai na faɗa masa ina ne gidansa ya kai ni can. Kin ji fa wata masifa cikin dare wallahi." Me Najima da kuma Nasirin ɗin za su yi in ba dariya ba? Najima ta ce, "Tab, lallai ki ce kuna shan drama a gidan nan naku. Inda ni ce wallahi ce masa zan yi ga gidan can a gaba, mu yi ta tafiya muna zagaye gari, zuwa asuba sai mu koma gida." Ta ce, "A ce masa na yi, ai ce masa na yi yayana ne shine kuma daga nan kuma ya sako." Nas ta ce, "Tab, a'a, to me wannan bakin kishin? Ba zai bar ki ba ki wani karatu, sai dai inda rabo kuma." Ta ce, "Haka ne kam, zan fara lallaɓa shi dai da zancen har na ga in ya amince wata rana." Najma ta ce, "Wa ya ga boy? Sai ka ce wani jariri, sai kin lallaɓa shi ma sannan." Dariya ce ta ce, "To Najma, zauna nan, ina zaune wata rana wata ta zo ta kwakume man shi.
Dan Allah idan zan tafi ku bi ni mu je ko sati ɗaya ne ku yi mini. A tare suka haɗa baki suka ce sati. Nas ta ce ba da ni ba. Ba zan je ido na ya makance ba. Da dai ba ku gane juna ba ne sai mu je. Ta ce haba dan Allah ba ku taɓa zuwa ba fa. Kuma ni ma yanzu ina gidan Ummi ne. Najma ta ce ke ma baby kin san fa Abba ba zai yarda ba. Ina laifin ma kwana 2? Ta ce gaskiya ana kwana 3 ko 4 dai. Su ma suka ce sai dai kwana 2. Dole dai haka ta haƙura ta barsa akan dai kwana 2 ɗin. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina